Ka yi tunanin mutum wanda mahaifinsa shugaban mushrikai ne, amma shi ne ya zaɓi tsayawa tare da gaskiya har ya yaƙi da danginsa saboda Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi ne labarin Abu Huzaifa ibn Utba radiyallahu ta'ala anhu, jarumi mai ilimi kuma ɗaya daga cikin sahabbai masu daraja. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad bin Abdullahi al-Amin, wa ba'd. ‘Yan uwa masu albarka, barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri mai albarka na sira da kisar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam daga nan Radiant Umma Podcast tare da ni Abubakar Ashiru Sallau. Alhamdulillah. ‘Yan uwa masu karamci da albarka, Abu Huzaifa ya fito daga gidan Qurayshawa, daga cikin fitattun iyalai a Makka. Mahaifinsa shine Utba bin Rabi'a, babban shugaban mushrikai na garin Makka. An haife shi a cikin wato jin daɗi da daraja, amma ya zaɓi hanyar imani. Daga cikin darasin farko, yan uwa masu karamci da albarka, shine ba asalin mutum bane yake ɗaga wato daraja, sai dai imanin wannan mutumin. Wannan bawan Allah Abu Huzaifa ɗan uwa ne a wajen wato Hindu bin Utba. Mu dubi wato shigarsa musulunci. Abu Huzaifa radiyallahu ta'ala anhu, wato da saƙon Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fara yaɗuwa a garin Makka, Abu Huzaifa ya rungumi musulunci da zuciya ɗaya, ya bar duk wani abu na wato na jahiliya da ya ga iyaye da kakanni suna yi. Ya zama wato daga cikin waɗanda suka fara bin gaskiya. Wannan yana nuna ƙarfin zuciya da tsarkin niyya. Mu dubi wato hijira da suka gabatar da shi da sauran sahabbai saboda tsananin azabar mushrikai. Ya hijira zuwa Habasha, wato daga baya koma Madina. Wannan yana nuna musulmi na gaskiya yana shirye ya bar komai don wato addininsa. Za ka iya barin komai domin Allah subhanahu wa ta'ala, hatta iyayenka, danginka, domin ɗaukaka kalmar Allah duk za ka iya barin su, domin wato bin umarnin Ubangiji duk za ka iya wato barin su. ‘Yan uwana masu karamci da albarka, Abu Huzaifa da Salim. Wato shi Salim baran Abu Huzaifa ne. Ya ɗauki bawa mai suna Salim Maula Abi Huzaifa. In aka ce maula, abu maula, ana nufin kamar a ce bawa ko kuma a ce misali hadimi. Ya fi ta'allakuwa akan a ce bawa, wato maula a ce bawa kenan. Ya rene shi kamar ɗansa. Salim ya zama wato daga cikin manyan masana Alƙur'ani. Wannan yana nuna addini yana ɗaukaka mutum ba asalinsa ba. Mu dubi gwagwarmaya a yaƙi ta wa'annan bayan Allah subhanahu wa ta'ala. A lokacin yaƙin Badar, mahaifinsa da danginsa suna cikin mushrikai, shi wato Abu Huzaifa, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Shi kuma yana tare da musulmai a wannan lokaci. Ya fuskanci babban gwaji, yaƙi da mahaifinsa, wa iyazu billah, subhanallah. Wato wannan jarrabawa ce a ce mutum zai yi yaƙi da mahaifinsa, wato fa ko shi ko shi kenan, ko mahaifin ko kuma ɗan. La ilaha illallah. Amma ya zaɓi gaskiya Abu Huzaifa. Mu dubi wato jarumtarsa da kuma imaninsa. Abu Huzaifa bai yi jinkiri ba wajen kare musulunci, ya nuna cikakken biyayya ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ya kasance jarumi a duk yaƙe-yaƙen da suka gabata. Wannan shine imani na gaskiya, ko da ya jawo masa wahala. Abu Huzaifa bai bar wannan yaƙin ba, bai bar wannan wato imanin ba. Duk wato challenges, ƙalubale da ya fuskanta a wannan lokaci. La ilaha illallah. Yan uwa masu karamci da albarka, mu dubi shahadar Abu Huzaifa. Ya yi shahada wato a yaƙin Yamama a lokacin da wato kalifancin Abubakar, bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallam kenan. Abu Huzaifa, akwai wani yaƙi da ya gabata, wato yaƙin Yamama. Abu Huzaifa ya yi shahada a wannan yaƙin. Ya yi yaƙi da masu ridda a wannan lokaci. Ya mutu yana kare addinin Allah subhanahu wataala. Ya bar duniya cikin daraja, wato cikin shahidai, ya kasance cikin shahidi, ya kasance shahidi cikin shahidai. Akwai darussa masu yawa a wannan rayuwa ta wannan bawan Allah mai karamci, mai albarka, mai sadaukarwa. Imani ya fi dangantakar jini, yan uwa masu albarka, a wannan darasi.
Sannan kuma gaskiya tana buƙatar jarumta. Sannan addini yana ɗaukaka mutum. Mu kula sosai. Sannan kuma rayuwa ba ta da amfani idan ba a yi ta wato don Allah subhanahu wa ta'ala ba. Ƙarshen kalma a nan, yawa masu karamci da albarka, Abu Huzaifa radiyallahu ta'ala anhu ya nuna mana cewa mutum na gaskiya baya bin iyalansa idan sun kauce gaskiya, idan sun kauce wa Allah subhanahu wa ta'ala, idan sun barranta da Ubangiji, idan sun barranta da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to mutum ba zai taɓa bin su ba. Mutum yana bin gaskiya ko da zai rasa kamai a rayuwarsa. Allah ya yarda da shi, ya kuma ba mu ikon yin aiki da kyawawan ayyukansa, ya kuma haɗa mu da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam aljanna baki ɗaya. Yan wana masu karamci da albarka, wannan shine takaitaccen tarihi na wannan bawan Allah mai albarka, Abu Huzaifa bin Utba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.